Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Barkanmu da sake saduwa a cikin labaran na duniya daga nan Nijar TV Hausa. Idan yanzu ka fara ziyarar wannan kafa namu mai albarka, ka danna mana subscribe, sannan ka danna ƙararrawar sanarwa domin sanar da kai a duk lokacin da muka ɗaura bidiyon. A cikin labaran namu na yau za ku ji cewa Gidauniyar Ceton Ƙasa ta kafa wata wacce za ta dinga kula da masu haihuwa da kuma yara ƙanana. Wannan kwamiti tana nazari ne da kula da yanayin matsalolin da ake samu a yayin haihuwa da kuma matsalolin da ake samu a lokacin da aka haifi yara ƙanana, yawan mace-macen mata wanda suke yi yayin haihuwa da kuma yawan mace-macen su kansu yaran da aka haifa. Wannan gidauniya ta duba wannan ɓangare ne domin yana ɗaya daga cikin ɓangarori masu mahimmanci, inda a shekara akan yi asarar mata masu haihuwa da dama, inda kuma jariran su ma da aka haifa akan rasa su da dama. Ita dai wannan gidauniya ta sanya kuɗaɗe ne da kuma hanyoyin da za a taimaka ma masu wannan lalura na haihuwa da kuma mace-macen yara, inda babban abu mafi girma da wannan kwamiti ke gudanarwa shi ne wayar da kan jama'a ta yadda za a samu sauƙin abubuwa, domin kuwa rashin wayewa ga irin wannan lamura yana ɗaya daga cikin abubuwa wanda suke taka muhimmiyar rawa a wannan fage, domin kuwa in aka samu wayewar kai za a samu tahiya zuwa ga likitoci da dai sauran abubuwa da za ka iya taimakon kanka kafin ya zuwa asibiti. Madam Rakiya ta bayyana wannan taro da ta gudanar na keke da keke domin a taimaka ma waɗannan bayin Allah mata wurin wanda suke samun matsala wurin haihuwa da mace-macen yara. Idan muka dawo a cikin fannin addini kuma, za mu ji inda a can jihar Tillaberi, a wani ƙauye, inda mazauna ƙauyen suka gabatar da maulidin fiyayyen halitta Manzon Tsira Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam, inda suka yi taron maulidin nasu. Su dai wannan mutane da suke Toni Fanda, wannan shine karo na 18 da suke gudanar da nau'in wannan raya dare domin yabo ga Manzon Tsira Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. Shi dai wannan maulidi mabiya ɗariƙan Tijjaniya suke gudanar da shi a duk lokacin da watannin zagayowar haihuwar Manzon Tsira Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam ta zagayo. Sun gudanar da wannan maulidin ne tare da yi ma ƙasa addu'o'i da fatan nasara.